Wanda insha Allahu alamu ya nuna za a iya samun natija nan kusa. An san kuma tafiyar ma akwai kwana 20 nan gaba kafin tafiyar. Insha Allahu kafin lokacin komai ya daidaita insha Allahu, haka muke fata, kuma muna fatan komai zai tafi da kyau. Duk abin da ya kamata a yi na shirya takardu shine dama sababin da muke magana, sai mutum ya kama wannan kuma ya rage na Allah. In ya ga dama Allah ya sa za a ci gaba da karatun a wannan shekarar, sai ya ga Allah ya daidaita abu. In abubuwa ba su daidaita ba, wannan hikima ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da za mu ce, komai Allah ya yi daidai ne. Amma dai abubuwa alamomi da suke nuna cewa komai insha Allah zai daidaita kafin wannan lokacin. Kuma yanzu ma ana shiga ana fita, tunda akwai wanda bai wuce kwana 2 ba ma ya tafi, ya tafi ma har da matansa suka tafi. To kaga sun ɗan tafi da kayayyaki. Kaga inda ba a shiga ba a fita ba za su samu hanyar da za su shiga ba ko?
Akramakallah.
Na'am.
Kenan masu neman liking ne da comment suke azuzuta cewa Nijar ba shiga ba fita, komai ba zai yi ba da sauransu. Tunda yanzu dai kwanan nan ka fito daga ciki. Kenan masu azuzutawa 'yan neman comment da liking ne ko akramakallah, tun daga can kake?
To ba za mu ce iya masu neman comment da liking ba ne suke azuzutawa. Wanda kowa ya san yanzu zamanin da muke ciki. Muna cikin asrin sauratul ma'lumatiyya. Zamani ne na wanda yaƙi ake na ilimi, kuma ilimin ma na intanet. Wanda duk wanda yake so ya yi saiɗara ko ya isar da wani abu ko ya isar da wani saƙo ko ya tsoratar da mutane ko ya razana mutane, yana amfani da social media ne. To kowa da manufan shi kuma kowa da abin da yake so. Akwai waɗanda su suna so su cutar da ƙasa, akwai inda suna so kuma su ɓata image ɗin wasu. Kowa dai da abin da yake nufi. Kuma masu social media dai suna amfani da abin da gwamnatin Nijar ta riga da ta ce ta rufe boda, ECOWAS sun ce sun rufe boda. Kaga duk wanda ya ji haka zai ji cewa ai da gaske haka ne. Wanda kuma a aiki a aikace ba haka ba ne. Ba wani lokacin da ba a iya shiga, ba wani lokacin da ba a iya fita. Wannan shine dai abin da yake.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa waɗanda kuke kallon mu da sauraron mu a ko ina, ƙarya ake muku cewa Nijar ba shiga ba fita, ana tashin hankali, ƴan social media ne, ƴan neman liking da comment ne. Ni ne naku Albaisi, na gode. Salamu alaikum.